Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Zancen kayan da Amurka ta kawo ma Nijar, wani abu wanda gaskiya 'yan ƙasa dole ne mu jinjina ma kanmu na cewa yanzu tunaninmu ya canza. Na bibiyi labarurruka kuma da mutane duka wanda suka yi bidiyoyi ko su aika ko kuma suka aika labarurruka a gidan tashoshi daban-daban na labari da zancen cewa wai Amurka ta aiko ma Nijar wannan kayan aiki na sojawa. To cikin commentaire musamman ma sai mu yi magana mu 'yan Nijar, kowa cewa yake kai hukuma fa ta yi hattara kafin ta aika wa'innan kayan, ya kamata a bincika su. Mutane su riƙa cewa kai, Amurka fa wuƙa ce mai baki biyu, dole ne hukumar mu ta yi a hankali. Wasu su riƙa cewa kayan nan a buɗa su ma ɗaya bayan ɗaya don a tabbatar da cewa babu wani GPS, babu wani kamera ma ake magana, wani abu wai wanda idan an kai ma sojawan mu a cikin daji su yi aiki kenan za a san ina suke, a riƙa aika ma 'yan ta'adda position kin sojawan mu. Wannan abu ne mai matuƙar mahimmanci na cewa 'yan Nijar a yau mun tashi daga barci. A ce yau 'yan ƙasa in wani abu ya zo, wai wani tallafi ya zo mana, ba kawai hutawa ba muke mu riƙa jin daɗi mu ce an aiko mana abu daga ƙasa kaza, ko ma wata girman ƙasa ce. 'Yan ƙasa yanzu mun san yaya ne muke tashi mu nuna amma tsoronmu da cewa ba mu ji daɗi ba ko kuma muna buƙatan a bincika abun don tsaro. A ce yau ɗan Nijar wai Amurka ta aiko mana tallafi, amma ɗan Nijar ya ce a yi hattara. A ce yau ɗan Nijar idan ya gani shugaban ƙasan shi ya tafi Algeria, ko kuma wata tawaga ta zo daga Maroc, ko kuma wasu mutane sun zo mana daga Turai ko kuma daga ƙasashen Larabawa, sai kaga ɗan Nijar yana cewa dan Allah hukuma ta yi hattara, dan Allah hukuma ta diba. Wallahi wannan abu ne wanda yau 'yan Nijar zan mu ce masha Allah, canjin ƙwaƙwalwan nan da ya taso mu ɗore a haka, mu ci gaba da kishi. Kishi ne wannan ya ƙaro mana na son ƙasanmu, kishin ƙasanmu sai ya sa yanzu muna tsoro kan wani haɗari ya zo mana ko ma daga wane ne. Abu mai mahimmanci sai ya zamanto da cewa yanzu ɗan Nijar bai damu ba da a kawo mishi tallafi. Kamar da Nijar cewa aka yi labarin nan na jiya, hukumar Nijar ta ƙi amsar wannan tallafin. To 'yan Nijar jinjina ma hukuma ma za su yi fiye da amsan da hukuma ta yi. Dan ɗan Nijar yau alhamdulillah cikin ƙwaƙwalwan shi ya yarda, kamar a Hausa suke cewa ɗan ƙaramin gatarinka ya fi ka karye, ya fi ka sare ka bani. Abu da yake nufin na cewa abu da muke da, kuɗi da muke da, kayan yaƙi da muke da, sojawa da muke da, in tsaro ne ake magana, mu da kanmu mu yi ƙoƙarin tsare ƙasarmu, ba sai mun jira an kawo mana wani tallafi ba, ba sai mun jira wasu sun zo sun yi mana ba. Ya zamanto cewa a Nijar mu ne muke yin abunmu da kanmu, mu kare ƙasarmu, mu bunƙasa arzikinmu. Wannan tunani ne wanda yanzu kam ɗan Nijar zan mu ce muku ‘yan uwa mu ɗore a haka, kan mu canza. Ita kanta hukuma kan mu barta ta yi bacci. Kullum ya zamanto cewa idanuwanmu bisa kan hukuma. Hukumar mu Allah ya kawo su a bisa wannan makami don su yi hidiman ƙasa ne. Shugaban ƙasa da ministrori da wasu mamban na Conseil Consultatif da duka wanda aka bashi makami a ƙasa. 'Yan ƙasa yau mun fara ganewa na cewa wa'innan mutanen an ɗora su a wurin nan ne, ko kuma wasunsu Allah ya ba su wurin nan ne don su yi hidiman ƙasa, su yi aikin ƙasa. Ya zamanto cewa decision da suke ɗauka, mu'amala da suke yi, abu ne wanda zai kawo ma ƙasa amfani, ba abu ne wanda zai sa ƙasa a haɗari. Amma kuma dole mu jinjina ma hukumar CNSP. A cikin shekara 3 nan kaɗai, CNSP alhamdulillah sun yi ƙoƙarin sun farka da so da kishi na ɗan Nijar da yake da. Yau ɗan Nijar ya damu da ƙasan shi. Yau ɗan Nijar baya so ya ga hukuman shi tana mu'amala da wata ƙasa wanda mu'amalan nan tana iya kawo mana haɗari. To jinjina ce ga CNSP wanda a ce gaskiya a shekara 3 nan sun tado ma ɗan Nijar wannan kishin. Kun gani shekara da shekaru da muka yi da 'yan siyasa, ɗan Nijar bai damu da ma Nijar kin ba. Mai samun hanyoyi ya hita ya bar Nijar kin, ko ta hanyar mota ya je cirani wasu ƙasashe, Libi, Nigeria, Benin ko ma ina ne, ko kuma ya samu ya hita karatu, in ya hita karatun kuma ya maƙale ya kasa dawowa, ko kuma ya nemi wani aiki ya hita da ƙasa shi ma ya ƙi dawowan. Amma yanzu ɗan Nijar ya koma cewa ya damu da ƙasan shi, wanda yake wajen kullum yana fatan cewa ƙasan nan ta gyaru ta yi abun kirki don mu koma mata, wanda yake cikin gidan kuma yana fatan ƙasan nan ta gyaru ta yi abun kirki don kai ya huta, ya zamanto cewa a cikin gida yake samun arzikin shi. Wala 'yan Nijar dole mu gode ma juna, kuma dole mu ɗore a haka, kan mu canza, mu ci gaba da wannan kishin, mu ci gaba da damun hukuma, mu riƙa kai musu kukanmu.
Idan mun ga wani abu wanda baya gyara ƙasa, haƙƙinmu ne kuma su ma wajibinsu ne su saurara. Tare ne zan mu kama hannu cikin hannu don mu kare ƙasarmu, don mu gyara ƙasarmu, don mu bunƙasa ƙasarmu, mu ci gaba da kai musu kuka, kuma da fatan su ma hukuma kullum za su riƙa sauraron 'yan ƙasa cikin hikima, ya zamanto cewa in sun ji kukan 'yan ƙasan suna kawo a gyara. Niger zan mu ce vive le Niger, vive le CNSP. A yau zan mu ce a ƙoƙarin nan da suka yi su ma don su faɗakar da 'yan ƙasa, kuma mu ci gaba insha Allah. A hakan insha Allah wallahi sai mun yi abin kirki, ƙasanmu sai mun yi nisa. Allah ya ƙara kawo mana wayewa na son ƙasanmu da sanin tafiyan ƙasanmu. Allah ya kama mana kuma insha Allah. Allah ya sa mu dace.